Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar gwamnatin ƙasar Rasha ta soke takardun wakilcin wasu jami'an diflomasiyyar Birtaniya guda shida bisa zarginsu da aikin leƙen asiri. Ƙasar China za ta ƙara shekarun yin ritaya a karon farko tun shekarar 1950. A Najeriya, hukumomin ƙasar sun danganta rugujewar madatsar ruwa ta Alau wanda ta ya haifar da mummunar ambaliya a birnin Maiduguri na jihar Borno da kwararowar ruwar ambaliya daga Kamaru bayan ganewa idonsa irin barnan da ambaliyar ta yi.
Na gano wannan abu da kaina. In fact ma motocin da muka shiga, motar yaƙi ce ta soja muka shiga saboda tsayinta ta kai mu har kusa da wurin dam ɗin inda ruwan suke fitowa. Mun ga abubuwan al'ajabi, mun ga abubuwan mamaki.
To har yau dai a Najeriya an samu rahoton artabu tsakanin dakarun sojin ƙasar da 'yan bindiga a jihar Zamfara, inda aka yi nasarar kashe wani kasurgumin ɗan fashin daji da ya addabi mazauna yankin.
Sun yi nasarar kashe Kacalla Halilu tare da manyan kwamandojin shi. An samu mashina sama da 27 da manyan bindigu irin PKT, GPMG da kuma rocket launcher da kuma AK-47.
To muna ɗauke da waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, amma duk sai bayan Rabi'atu Kabir Runka ta karanto mana labaran duniya.
Birtaniya ta bayyana iƙirarin Rasha na cewa jami'an diflomasiyyar ta shidda na mata leƙen asiri da zance mara tushe bare makama. Gwamnatin Birtaniyar ta ce jami'anta shida sun bar Rasha makonnin da suka gabata bayan da Rasha ta soke izinin zaman su ƙasar bisa wani dalili na daban. Rasha ta ce ta kori mutanen ne yayin da ta zargi Birtaniya da ci gaba da yunƙurin cutar da 'yan ƙasar ta.
The timing of today's announcement coincides with Sir Keir Starmer's visit to Washington and the increasingly heated debate.
Wakilin BBC ya ce sanarwar na zuwa ne yayin da Firaministan Birtaniya Keir Starmer ke ziyara Amurka, kuma hakan ya ƙara zafafa muhawara kan barin Ukraine amfani da makamai masu cin dogon zango na ƙasashen yamma domin kai hare-hare cikin Rasha. Ƙasar China za ta ƙara shekarun yin ritaya a karon farko tun shekarar 1950 yayin da ƙasar ke fuskantar barazanar yawan waɗanda suka tsufa da kuma raguwar asusun fansho. Babbar Majalisar Dokokin ƙasar ce ta amince da wani shiri na ƙara shekarun yin ritayar.
The Chinese government says men will have to carry on working until 63, not 60, in order to
Wakilin BBC ya ce gwamnatin China ta ce maza za su ci gaba da aiki har zuwa shekaru 63 maimakon 60 da suke yi a yanzu, yayin da yawancin mata za su riƙa ritaya daga shekara 55 zuwa 58. Dokar dai za ta fara aiki ne a ranar 1 ga watan Janairun shekara mai zuwa. A karon farko Koriya ta Arewa ta saki hoton na'urorin da take amfani da su wajen samar da makamashin tada bama-baman nukiliyarta. Hotunan sun nuna shugaba Kim Jong-un ya ziyarci inda ake aikin samar da makamashin uranium. Sai dai babu tabbacin lokaci da kuma inda aka ɗauki hotunan. An yi hasashen cewa Koriya ta Arewa na da wajen samar da makamashin uranium mai matuƙar ƙarfi guda biyu. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomin Ukraine sun ce hare-haren Rasha sun yi sanadin mutuwar farar hula akalla 11 a cikin sa'o'i 24. Rahotanni sun ce biyu daga cikin mutanen bam ɗin da Rasha ta harba a arewacin yankin da Ukraine ke amfani da shi wajen kai samamen da take kaiwa a Kursk ne ya kashe su. Yayin da wasu mutum huɗu aka ba da rahoton mutuwarsu a yankin Kharkiv, wasu kuma ƙarin huɗu a Donetsk kusa da fagen daga. A wani labarin kuma shugaba Zelensky ya ce ƙarin wasu fursunonin yaƙi 49 sun koma Ukraine daga Rasha. Waɗanda suka tsira daga kisan kiyashin jihar Gezira ta Sudan sun ce dakarun RSF sun yi amfani da manyan makamai wajen kai masu hari kafin daga bisani suka bi gida-gida suka kashe gwamman farar hula waɗanda ba sa ɗauke da makamai, suka kuma yi satar kayayyaki da suka hada da motoci. Da yawa daga cikin waɗanda suka jikkata waɗanda ake ci gaba da ba su kulawa sun yi wa BBC bayani kan kisan kiyashin Wad al-Nura wanda ya faru a ranar 5 ga watan Yuni, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 100.
Children were screaming as homes were bombarded with heavy weapons for several hours.
Wakilin BBC ya ce yara sun riƙa kururuwan neman agaji a lokacin da ake lugudan wuta da aka kwashe sa'o'i da dama ana yi.
He told the BBC that.
Sai dai dakarun RSF sun musanta cewa sun kai hari ne kan farar hula, inda suka ce sun kai harin ne kan kungiyoyi masu aiki tare da sojojin Sudan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga Rasha, inda gwamnatin ƙasar ta soke takardun wakilcin wasu jami'an diflomasiyyar Birtaniya guda shida bisa zargin su da laifin leƙen asiri. An dai sanar da hakan ne a ranar da Firayim Ministan Birtaniya Keir Starmer zai gana da shugaba Biden na Amurka a fadar White House. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Rasha ta ce London tana da hannu a abin da ta kira ayyukan da suka saba ka'idar abota kuma ayyukan ofishin jakadancin Birtaniya a Moscow wani yunkuri ne na jefa jama'ar Rasha cikin hatsari. Gidan talabijin ɗin Rasha ya nuna wani bidiyo da ke nuna wasu na ficewa daga ƙasar, ya kuma bayyana cewa jami'an diflomasiyyar Birtaniya ne. Hukumar tsaron Rasha ta FSB ta zargi mutanen shidda da aikata abubuwan da suka saba ka'idar ƙawancen ƙasashe da kuma kawo rudani. Sai dai Birtaniya ta ce zargin bashi da makama. Ana alakanta sabuwar dambawar diflomasiyyar ne da wani gargaɗi da shugaba Putin ya yi wa ƙasashen yamma akan kada su bari Ukraine ta yi amfani da makamansu wajen kai hari cikin Rasha, lamarin da ya ce zai kawo yaƙi tsakanin ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma Rasha. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya mayar da martani yana mai cewa Kyiv tana da 'yancin kare kanta, amma ya yi bayanin cewa hakan baya nufin yana neman yaƙi da Rasha. A wata hira da BBC, tsohon mai baiwa shugaba Putin shawara, Sergei Markov, ya ce akwai buƙatar Birtaniya ta yi taka-tsantsan.
Next step will depend on behavior of the British government. If British government continues its escalation, Russia will respond.
Ya ce mataki na gaba ya danganta ne da yadda gwamnatin Birtaniya ta tafiyar da lamurra. Idan Birtaniya ta zafafa, to ita ma Rasha za ta ɗau zafi.
Russia will respond escalation.
Gwamnatin Birtaniya dai ta ce jami'an diflomasiyyar shida sun bar Rasha ne tun makonnin da suka gabata, bayan ƙasar ta janye amincewar da ta yi da su, duk da cewa sanarwar da Birtaniyar ta fitar bata fayyace ko su ne jami'an da Rasha ta kora daga ƙasar a yanzu ba.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta danganta fashewar madatsar ruwa ta Alau ta yi a jihar Borno daga kwararowar ruwan ambaliya daga makwabciyar ƙasar, wato Kamaru. Da yake zantawa da BBC bayan ziyartar madatsar da kuma wuraren da ambaliyar da ta haddasa ta shafa, Karamin ministan albarkatun ruwa da tsabtar muhalli, Barista Bello Muhammad Goronyo, ya kuma ce cikar da madatsar ta yi da yashi tsawon lokaci ita ma ta taimaka wajen kasa tare ruwa. Sai dai ya ce gwamnati ta shiga ɗaukar matakan hana afkuwan haka a gaba. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
Matsalar ambaliyar ruwa a shekara ta bana musamman a Maiduguri abu ne wanda ya samo asali ne na farko daga ɗumamar yanayi wanda ya zama ruwan dare. Kusan ana ta ƙoƙarin ganin an shawo kan matsalar daga gwamnatoci na duniya ma baki ɗaya. Amma babban makasudin abun da ya jawo wannan matsala a wannan Alau Dam wanda yake Maiduguri ƙarƙashin kulawa Chad Basin Development Authority, an samu ambaliyar ruwa sosai daga ainihin Kamaru, wanda wannan ruwan, wannan dam ɗin na farko dai yana da siltation, akwai ƙasa da yawa ciki wanda ya kamata a ce an yi dallaki.
Kamar dallaki haka. Eh.
Wanda na biyu kuma ruwan ya wuce yawan ruwan da wannan dam yake ɗauka sakamakon ruwa da suka zo da yawa daga Kamaru da sauran wurare wanda yake.
A kamar wato ban sani ba, ruwan ambaliyar ne suka kwararo daga Kamaru suka zo har suka cika wannan madatsar ruwar ta kasa ɗauka, ko kuma wata madatsar ruwa ce a can Kamaru kuke tunanin an buɗe ta turo waɗannan ruwan sun iso haka?
Ba wani madatsar ruwa daga Kamaru wanda aka buɗe, wannan ruwa dama hanyar su suke bi. Ruwa sun zo inda muka dace su, muna tunanin bakin iya yawan ruwan da za su zo, yanzu kuma ruwa sun yawa sun shigo, kuma babu yadda za a yi. Domin wannan dam ɗin bai iya ɗaukar ruwan da suka zo a cikin shi. Kuma wannan shine kusan karo na uku ita wannan jiha ta Borno, musamman garin Maiduguri, yana fuskantar irin wannan. An taɓa yin wannan kamar wajajen 75, sannan kuma an dawo yanzu a lokacin 1994 an taɓa yin irin wannan. Shi ma shekara kusan 30 da suka wuce.
Wanda yake wannan da aka yi yanzu ya fi zafi, musamman idan ka yi la'akari da yawan ainihin gidaje da mutane da ainihin makarantun ne da wuraren aiki da sauransu inda wannan abin ya shafa. Kuma na gano wannan abu da kaina. In fact ma motocin da muka shiga, motar yaƙi ce ta soja muka shiga saboda tsayinta ta kai mu har kusa da wurin dam ɗin inda ruwan suke fitowa. Mun ga abubuwan al'ajabi, mun ga abubuwan mamaki.
Ka yi maganar cewa wannan madatsar ruwan wato kamar yashi ya cika ta kenan, tana buƙatar a yashe har wannan abun ya faru. Wani zai ce me yasa ba ku ɗauki matakin yashe wannan madatsar ba kafin zuwan damina, tunda har kun fahimci cewa tana buƙatar yashewa?
Malam Haruna, kamar yadda ka sani, aikin gwamnati ba abin da za a je yanzu ka farar ɗaya a yi ba. Ana nan cikin process. Wannan magana da nake gaya maka yanzu, banda ma ya da muke ciki, akwai magana ƙara ma ainihin wannan madatsar ruwan, ko in ce wannan dam ɗin, za a ƙara mishi tsayi. Already har North East Development Commission har sun ba ɗan kwangila wannan aiki, kuma ɗan kwangilan na ƙoƙarin ya moving to side waɗanda abubuwa suka zo. Kuma mu mun tattauna da mai girma gwamna cewa za mu haɗa kai da shi domin mu ga cewa mun kawo ƙarshen wannan matsala da ake ciki, ba ƙaramin barazana ba ce ga al'umma. Babu ko shakka mun san ma ko da location ɗin shi inda yake yanzu, da yake da an yi shi da daɗewa, amma yanzu gari ya ma zo kusan bai wuce kilomita 6 zuwa cikin gari, wanda yake inda aka fito ba haka ɗin ba ne. Amma dai duk matakin da ya kamata gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha su ɗauka, mun tattauna da mai girma gwamna yau ɗin nan, kuma insha Allahu za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa an ainihin kare wannan abun daga afkuwa da yardar Allah.
Karamin ministan albarkatun ruwa da tsaftar muhalli na Najeriya, Barista Bello Muhammad Goronyo kenan. To har yau dai muna kan batun ambaliyar a jihar Borno, Najeriya, inda har yanzu aikin ceto ke ci gaba da gudana a wuraren da ambaliyar ta shafa, inda motocin 'yan kwana-kwana da na jami'an tsaro ke shiga irin waɗannan wurare domin kwashe jama'a. Su ma ƙungiyoyin ba da agaji na taka irin tasu rawar wajen ceto jama'a da kuma tsugunar da su a sansanoni masu neman mafaka inda aka ware. Su ma galibi wakilan jihar a Abuja sun koma gida domin ganin halin da ake ciki da kuma taimakawa mutanen su. Wakilinmu Imam Saleh ya yi kicibis da Sanata Kaka Lawan, da majalisar dattawan ƙasar mai wakiltar Borno ta Tsakiya, wato inda ambaliyar ta shafa, ga kuma abin da ya shaida masa.
Babun faɗa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abin ba mu taɓa ganin irin shi ba. A shekaru 30 na baya da suka shuɗe an taɓa yin irin wannan ambaliya, amma kuma bai kai rabin wannan ba. Mutane sun jikata, mutane sun ga asara, mutane sun gan sun rasu, kuma an gan abubuwan ibtila'i kala-kala. Har yanzu ruwan gudu yake kamar yanzu ne aka fara ambaliya.
Ka je ka ga halin da mutanen nan suke ciki da kanka?
Ni mun gani da idonmu inda muke kwasowa mutane daga manyan motoci muke kawo su inda aka yi setting camp domin a samu a ɗan ba su wajen matsuguni kafin Allah ya yi wani abu.
Duk inda ka je abin da kake ji shine a ba mu abinci, a ba mu abinci, a ba mu abinci. Akwai wani tanadi da aka yi na raba abinci a waɗannan sansanoni da aka ware, domin can ɗin ma mun je mun tarar da akwai buƙatar hakan, mutane suna fama da yunwa?
Eh, tun da abin ya faru zuwa yau an yi shiri, amma ka san duk shirin da aka yi jama'a karuwa suke. Sabida haka akwai buƙatan a kara ɗamara akan shirin da aka yi. So mu kanmu ba mu tsaya ba, ana nan ana yi, kuma yanzu haka ana setting camp camp kuma saboda a ƙara wa mutane abinci domin su samu abinci da sha kafin a zuwa nema wajen matsuguni kuma.
To shi ma ɗan majalisar dattawan mai wakiltar Borno ta Arewa, Sanata Muhammad Tahir Monguno, wanda shi ma shine babban mai tsawatarwa na majalisar, ya shaidawa Imam Saleh cewa za su kai batun gaban majalisar domin nema wa mutanen su taimako.
Mu ne muke da huri
Zai takara ba.
Farfesa Malumfashi ya ƙara.
Take mu ga cewa maganan jaran wannan dam an sa shi cikin kasafin kashe kuɗi na 2025. Mu ga cewa an kaya mutane agaji na abinci da shan ruwa da kuma wajen muhalli da kuma kula da lafiyansu. Hukuma kula da in gudun hijira da mutanen da suka rasa wajen zamansu, su ma sun zo sun ga yanayin da ake ciki, kuma duk wani kuɗaɗen da suke nema wanda za su zo su yi wannan abun, mu 'yan majalisa A kasafin kuɗi za mu ba su bayan sun zo sun kashe kuɗi. Za mu tashi tsayin daka mu ga cewa an ba da agaji. Ba za mu bar ita gwamnati ita kaɗai, gwamnatin jihar Borno da gwamna shi kaɗai ba. Mu ma iya gwargwadonmu za mu taimaka mu ga cewa an shawo kan wannan wahalan da mutane suka shiga. Mu haɗa gwiwanmu mu ga cewa an kawo agaji a mutanen nan.
Sanata Muhammad Tahir Monguno kenan, mai wakiltar Borno ta Arewa a Majalisar Dattawan Najeriya. To da kuma haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a shirin za mu koma Najeriya, inda ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kano, amma kafin nan bari mu nufi ƙasar Senegal, inda shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye a jiya Alhamis ya rusa majalisar dokokin ƙasar wanda jam'iyyun adawa ke da rinjaye. Faye dai ya yi takara ne akan manufofin samun 'yancin kai da kuma kishin nahiyar Afirka, abin da ya zaburar da matasan Senegal, inda kashi 3 cikin 4 na al'ummar ƙasar ba su kai shekara 35 da haihuwa ba. Ga fasarar rahoton Nicola Negos.
Sakamakon rushe wannan majalisar, a yanzu 'yan Senegal miliyan 7 ne za su kaɗa ƙuri'a a ranar 17 ga watan Nuwamba domin zaɓen sabbin 'yan majalisa. Sai dai 'yan adawa wanda jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar Macky Sall ke jagoranta sun yi Allah wadai da matakin. Masu sharhi na ganin cewa jam'iyyar shugaba Faye ta Pastef na da tabbacin samun rinjaye ta la'akari da karɓuwarsa a zukatan.